Domin samun ingantattun fina-finan Hausa da kuma waƙoƙi, ku danna subscribe. Sannan kuma ku danna ƙararrawa domin sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode da kallon tashar Al-Rahuz.
Rigimar wanda ta shafa, rigima ga kuma so'i.
Me kika dawo yi?
Kaga, ni ba faɗa ne ya kawo ni ba.
Gaskiya baba, na ji daɗi sosai. Kuma lalle zan nuna maka ni ɗin jininka ce.
Ke dalla dakata. Har wani gaskiya zaki gaya mu?
Gaskiya fa ta faɗa miki. Duk saboda wannan mutumin da kika gan shi, wallahi yana da mugun cika alƙawari da kika gan shi.
Bata bari ba. Da ta ɗau.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu kallo, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a wani sabon shirin namu wanda mukan saba kawo muku shi duk ranar Lahadi da ƙarfe 8 na dare, wanda mukan haɗa shi da ainihin talla na Igiyar So. To a wannan lokacin dai yanzu gashi mun saki Igiyar So kashi na 8, wanda kuma a yau muna da babban albishir. Na san mutane da yawa za su yi ce wannan wani albishir ne. To ina dai son in sanar da ku cewar wannan shirin da kuka daɗe kuna jira, wato wannan shirin me yake da suna dai, kuɗan mun haƙuri da Allah, abubuwan ne sun yawa a kaina. Wannan shirin da kuka daɗe kuna jira, wato shirin Wacece, insha Allahu zai fara zuwa muku. An ce waƙa daga bakin mai ita tafi daɗi. Bai kamata a ce na faɗo lokaci ba, tunda an riga akwai wanda zai sanar muku da wannan lokaci dai. Zan ce insha Allah kafin na fara, kafin na saka wannan bidiyo tukunna, ku ga ainihin wanda zai sanar muku da wannan ranar da za a saka. Bara na ɗan yi wasu 'yan maganganu tukunna kafin ci gaba. Akwai sakonninku da muka saba karantawa duk sati, wannan lokacin za mu karanta insha Allahu. Sannan sai kuma sanarwa, to duk ga duk wasu wanda suke son su ainihin tallata kayansu, za su iya tuntuɓar mu ta wannan channel tamu mai albarka, Rahuz Film Production Limited. Insha Allah kuma a shirye muke da mu baku gudunmawa 100% wajen tallata kayayyakin ku. Mun gode da kallon wannan tasha sosai, muna ganin saƙonku sosai da sosai, kuma muna jin daɗin ganin saƙonninku sosai. Sannan kuma muna ƙoƙari in Allah ya da mu ga muna gyara wasu kurakurai wanda kuke yawan ƙorafi a kansu, su ma muna ganin su kuma muna ƙoƙari, insha Allah muna ƙoƙari mu ga mun gyara. Da fatan dai wannan trailer da muka saka yanzu ta nishaɗantar da ku kuma kun ji daɗin ta. Na gode sosai da sosai. Kafin na fara karanta saƙonninku, ga wata sanarwa daga bakin Lawan Ahmad akan shirin Wacece. Zai gaya muku lokacin da za mu fara saka shi ainihin wannan shiri na Wacece. Daga nan kuma sai mu fara karanta saƙonninku. Na gode.
Salamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina ma abota kallon fina-finan Hausa. Shahararren fim ɗin nan da kuka daɗe kuna jira mai suna Wacece, insha Allahu zai fara fita ranar 30 ga wata, ranar Litinin kenan, da ƙarfe 8 na dare zai rinka zuwa muku a tashar Al-Rahuz da ke kan manhaja ta YouTube channel da ƙarfe 8 na dare. Kar ku manta, sunan fim ɗin Wacece. Sannan kar ku manta ku ci gaba da subscribing ɗin a Al-Rahuz TV. Insha Allahu za ku ci gaba da kallon ƙayatattun shirye-shirye masu ma'ana, masu faɗakarwa, masu nishaɗantarwa. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum masu kallo, to gani a cikin sakonninku da kuka turo na ainihin Igiyar So kashi na 7. Wancan lokacin da gaskiya an ɗan yi ƙorafe-ƙorafe sosai da sosai, musamman akan yanayin yadda tafiyar fim ɗin ta kasance da kuma ainihin yanayin yadda ake tunani akan yanayin lokaci. Mutane suna ta cewa a ƙara lokaci, wannan duk lokacin da zan yi program sai na sanar muku cewar za a ƙara lokaci cikin yardar Ubangiji.
In Allah da za a ƙara muku lokaci, wanda kuma ku yi haƙuri ku ɗan yi mana uzuri. Kun san ayyukan da yawa, dole sai an riga an yi lissafin yanayin lokacin da ya dace a ƙara lokacin shi kansa. Muna dai ganin saƙonninku sosai da sosai. A yanzu zan fara karanta saƙonnin. Zan fara da saƙon Abdullahi DDM, yake cewa "Good morning to all, fatan alkhairi." To mun gode, Malam Abdullahi DDM. Sai Basira Sara daga Saudiya take cewa "Masha Allah, Allah ya ƙara basira sosai." To mun gode. To da alama dai wannan lokacin babu ƙorafe-ƙorafe sosai, kuma za mu fatan insha Allahu ya zama babu su ɗin, dan na ga mun fara da su ba kamar wancan satin ba, yanayin da na ga ƙorafe-ƙorafe sun yawa. Ga wani RB tsohon soja ne yake cewa "Good night." Sai wani Safiyan Muhammad yake cewa "Asalan ina muku fatan alkhairi, a gaskiya ina jin daɗin kasancewa tare da ku a kowanne mako, na gode." To mun gode, Malam Safiyan Muhammad, mun ga sakonka. Sai maman wannan Sagir ne Musa take cewa "Nigerian film." To kima mun ga sakonki, maman Sagir dai na san kike son ki rubuta, mun gode kima. Sai wannan rubutun ban gane shi ba gaskiya, dan ko dan to take cewa Hajiya Firdausi. Oke, malama Hajiya Firdausi take cewa "Masha Allah, tabarakallah, Allah Ubangiji ya ƙara basira." Mun gode sosai da sosai da sakonki. Ga wani Miracle Young yake cewa "Masha Allah, amma akwai babbar magana a wannan fim an ba kaɗan ba." To mun gode, mun ga sakonka kai ma. Sai kuma Sadiq Lawan yake cewa "Na wawo, lalle kuna ruwa ruwa kusa da kada." To ba mu san wanne irin ruwa muke ba. Mun gode kai ma da sakonka. Abdulrahman Ibrahim yake cewa "Lokacin da aka sa wa fim ɗin ya yi kaɗan, muna buƙatar a ƙara lokaci please." To mun riga mun sanar, in dai kana bibiyar wannan tasha ta Al-Rahuz, mun riga mun sanar, insha Allah za mu ƙara wannan lokaci. Malam Abdulrahman Ibrahim, mun ga sakonka, mun gode. Sai Ahmad Isa yake cewa wa insha Allah, gaskiya muna jin daɗin wannan Igiyar So a fim Igiyar So, fatan alkhairi, Allah ya ƙara ɗaukaka da basira. To mun gode kai ma sosai, Malam Ahmad Isa, mun ga sakonka. Sai Shamsiya Rabe take cewa "Masha Allah." Ke ma mun ga sakonki. Ya Haya Yaro yake cewa yayi. To mun gode kai ma. Ga wani dai, a ɗan yi haƙuri, wannan abubuwan da ka rubuto, mun ga sakonka kai ma mun gode. In kuma ce mun ga sakonki ke ma mun gode. Sai Aliyu Aliyu yake cewa "Masha Allah, gaskiya yayi fa, ya burge ni, Allah ya ƙara basira." To mun gode, Malam Aliyu. Fatima Mustapha take cewa Aisha Izzar So, ina son series da kike ciki, dan kina ciki na fara kallon wannan series din, Allah ya bar mana ke. To mun gode sosai da wannan sako naki, Fatima Mustapha. Sai Husna Ali take cewa "Masha Allah, gaskiya ban taba ji daɗin episode na yau ba, Allah ya saka muku da alkhairi, muna jin daɗin shirin ku." To mun gode. Da alamu dai wannan satin da muka fita kun ji daɗin shirye-shiryen, kun ji daɗin wannan shiri na ainihin Igiyar So, wato kashi na 7 da muka saka. Dan wancan gaskiya babu wannan sosai. Kusan sai in ce babu ƙorafe-ƙorafe, guda ɗaya kawai na gani na ƙara lokaci, duk da dai ban gama ba, zan ci gaba da. Alisko Ibrahim ke cewa "Masha Allah, Allah ƙara basira." Mun gode, Mala Aliko. Sai Siyama Yusuf ke cewa "Masha Allah." Sai Abubakar Dan Toro yake cewa "Masha Allah, godiya muke." To kai ma mun gode. Sai Abubakar Mai ne yake cewa "Masha Allah." Ga wani ma ya ce "Masha Allah." Umar Abba yake cewa "Haba mana." To Malam Umar, mun ga sakonka, mun gode. Karimat Ayuba take cewa "Masha Allah." Sai Sabi'u Malam yake cewa "Asalan barka dai Igiyar So." To mun gode kai ma, Malam Sabi'u Malam, mun ga sakonka. Sai Asiya Salisu take cewa "Dan Allah, wacce rana ake yin shi?" To wannan shiri dai duk ranar Litinin muke sakarsa. Yau Lahadi kuma mukan saki tallansa duk ranar Lahadi. Mun gode da wannan tambaya taki, da fatan wanda ma ba su gane ba yanzu za su gane. Sai Hassan wane ne yake cewa "Mun gode." Sai Hamza Yaro yake cewa "Gaskiya yayi, masha Allah." Sai Sha'ibu Ismu ne yake cewa 233 ne. To ba mu dai gane wannan saƙon naka ba. Sai mama ne menene ke cewa "Kai, wanga director akwai kirkire-kirkire sabbin abubuwa a gare shi, amma muna godiya, amma kuma na gode." To shikenan, mun gode. Sai Yusuf yake cewa "Masha Allah, shiri yana nishaɗantarwa sosai, amma dan Allah ƙara mana lokaci ta yanda za mu ji daɗin kasancewa da ku a kowanne mako." To mun gode sosai da kai daga saƙonka da zan tsaya, kuma in Allah da muna nan muna ƙoƙari wajen ƙara lokaci insha Allah. Da fatan ainihin shirin Igiyar So wanda zai fito gobe Litinin zai ƙayatar da ku kuma za ku ji daɗin sa.
Na gode sosai da sosai da bibiyar wannan shafi, ko in ce mun gode da bibiyar wannan shafi na tashar Al-Rahuz Film Production Limited. Mun gode sosai da sosai. Wassalam.